أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله بارئ النسم وخالق الخلق من عدم، نجى نوحا في السفينة من الغرق الذي عم، وسلم موسى من طغيان فرعون ونجاه من اليم. لا يخيب من قصد بابه وأم، ولا يندم من رجا ثوابه ولا يهتم. إله له الفضل إذا أنعم تم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من آمن به وأسلم وانقاد واستسلم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الهادي، خير من حضر النوادي، وأبر من ركب الخوادي، وفاق الليوث العوادي. قارن الله ذكره بذكره على لسان كل ذاكر، وشرفت برسالته المنائر والمنابر. بعث ومعلم طريق الإيمان قد عفا، ونوره خبا فأنار ما خبا، وشيد منه ما عفا، وشفى بكلمة التوحيد من كان على شفا. صلى الله عليه وعلى آله الأطهار الأبرار، وعلى صحبه المصطفين الأخيار، ومن نهل من معينه الثر المدرار، ما ناح الشادي وحد الحادي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa musulmi, ina muku barka da sake haduwa akan wannan shafi domin koyon addu'o'i da inganta hanyoyin gabatar da addu'o'inmu. Wannan shine cikon darasi na uku daga darussa 12 da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharhu Sahih al-Azkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala nake roko da ya karɓa masa kuma ya saka masa da alheri. Ya uwa musulmi, ba da bacin lokaci ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roko da ya fahimtar da mu wannan darasin, lalle ne shi mai iko ne a kai. Malam ya ce, wa fi hadha ad-dars nata'arrafu sawiyan ala du'a'il karɓi wa du'a'i ta'ziya. A cikin wannan darasi na uku kai tsaye za mu karanta tare domin mu san abubuwa kamar haka. Wato na ukun shine du'a'il karɓi, addu'ar kunci, wato addu'an da bawa zai karanta idan yana cikin kunci, wa du'a'i ta'ziya, da kuma addu'ar ta'aziyya. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, athalithu, na ukun daga abiban da wannan darasi ya takaitu a kai kuma wanda za mu gabatar da shi a cikin wannan zama namu, du'a'il karɓi, addu'ar kunci. Fi sahihaini an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya zo cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, an karbo daga Ibn Abbas, yardan Allah ya tabbata a gare su, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yaqulu inda karbi, ya kasance yana cewa a lokacin kunci, wato a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin wani mawuyacin hali ko wani kunci, yana faɗin wannan addu'a: La ilaha illallahu al'azimul halim, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah mai girma kuma mai haƙuri. La ilaha illallahu rabbul arshil azim, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Ubangijin al'arshi mai girma.
La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Ubangijin sammai da kasa, Ubangijin al'arshi mai girma. Wannan addu'ar shine addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ibn Abbas ya rawaito cewa a lokacin da yake cikin kunci yana karantawa. Bacin wannan sai malam yake fayyace mana wasu kalmomi da suka zo a cikin wannan hadisi. Ya fara da cewa wa ma'anar karɓi, kuma ma'anar karɓi ya ce alhuznu, shine bacin rai, wal ghammu, da bakin ciki. Malam ya ce wa ma'ana la ilaha illallah, kuma ma'anar la ilaha illallah, wato babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Ai la ma'buda bi haqqin illallah, babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Malam ya ce wa ma'anar halimu, kuma ma'anar kalmar halimu, ai alladhi la yu'ajilu ibadahu bil uqubati idha ma asaw, wato wanda baya gaggawar azaba ga bayinsa idan sun tsaba masa. Sai malam yake cewa min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabu du'a'i inda alhammi, ana son yin addu'a a lokacin damuwa. A lokacin da mutum yake cikin damuwa, ana son bawa ya kai kukan shi ga Ubangijin shi tabaraka wa ta'ala, ya yi roko, ya roki Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So inda alhammi, a lokacin damuwa, a lokacin da ke cikin damuwa, awul ghammi, ko bakin ciki, wato sanda bawa ke cikin bakin ciki ana son ya yi addu'a, awul huzni, ko wato a bacin rai, bi hadha zikri, da wannan zikiri. Wato ana son yin addu'a a lokacin damuwa da bakin ciki ko bacin rai da wannan zikirin wanda muka karanta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantawa idan ya shiga cikin bakin ciki. Malam ya ce athaniya, na biyu daga cikin abin da aka yi istinbatin shi a cikin wannan hadisi shine kullama athna da'i ala Allah akthar kana aqraba lil ijaba. A duk sanda mai addu'a ya yawaita yabon Allah, to yana kusa da karbuwa. Malam ya ce athalitha, na uku, almu'minu la budda an yubtala fi dunya. Lalle ne, wajibi ne a jarrabi mu'mini a cikin al'amarinsa na duniya. Wa yakunu libtila'u ala qadri al-iman, ya ce kuma jarrabawar za ta yi daidai da gwargwadon imaninsa ne. Ku tuna, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko illa ma ataha. Sai malam ya ce faman kana imanuhu aziman kana ibtila'uhu azima. Yace don haka wanda imaninsa ya yi girma, wato imaninsa ya kasance mai ƙarfi, yana ƙarfin imani, ya ce kana ibtila'uhu azima, to jarrabawarsa za ta yi girma. Sai ya ce wa man kana imanuhu duna dhalik, ya ce wanda kuma imaninsa ya kasance koma bayan haka ne, wato imaninsa ya kasance mai rauni ne, ya ce kana ibtila'uhu ala qadri, ya ce to jarrabawarsa za ta kasance ne gwargwadonsa. Bayan Allah, hakika Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alkur'ani zai mai girma a gurare mabambanta ko gurare masu yawa dangane da Jarabta, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin Suratul Ankabut: "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ashe mutane suna zaton a bar su, a ƙyale su kawai don sun ce mun yi imani, wahum la yuftanun, alhali kuwa ba za a jarrabe su ba. Allah ya ce: "Walaƙad fatanna allazina min qablihim", kuma lalle hakika mun jarrabi waɗanda ke a gabaninsu. Me yasa? Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, domin Allah ya san waɗanda suka yi gaskiya, wato suka yi gaskiya cikin faɗin cewa sun yi imani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da annabinsa da kuma karbin addinin Musulunci. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma domin Allah ya san su wane ne makaryata, su wane ne suke fada da harsunansu sabanin abin da ke cikin zuciyarsu, wato munafikai kenan. Hakanan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin littafinsa mai girma: "Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum." Kuma lalle ne muna jarraba ku har mu san masu jihadi daga cikinku da masu haƙuri, kuma muna jarraba labaranku. Wannan a cikin Alƙur'ani kenan. Akwai ayoyi masu yawa, amma wannan sun isar. Hakanan ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka yi masa addu'a, a lokacin da aka yi masa tambaya: "Ya manzon Allah, su wane ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fi sananta jarrabawarsa a kansu?" Sai ya ce: "Ashaddun nasi bala'an al'anbiya", waɗanda aka fi tsananta wa jarrabawa a cikin mutane, ya ce su ne annabawa. Thumma al'amthalu fal'amthal, ya ce sai waɗanda suka biyo bayansu a imani, mataki bayan mataki. Sa'annan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i", lalle girman lada yana tare da girman bala'i ne. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, kuma lalle idan Allah madaukakin sarki ya so wasu mutane, to sai ya jarraba su. Faman radiya falahu rida, ya ce to duk wanda ya yarda da jarrabawar, ya ce to sai ya sami yardan Allah. Waman sakhita falahu sakhtu, ya ce wanda kuma yayi fushi, ya nuna rashin yarda da jarrabawar Allah, to sai Allah ya yi fushi da shi. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi, ya ce: Arrabi'u, na huɗu daga abiban da wannan darasi ya takaitu a kai kuma za mu ɗauki a yanzu, shine du'a'i ta'aziyya, addu'ar ta'aziyya. Me ake nufi da addu'ar ta'aziyya? Sai malam ya ce: ai ma yaqulu al-muslimu li akhihi hinama yu'azzihi idha faqada ahada ahbabihi, wato abin da musulmi zai faɗa wa dan uwansa idan ya yi masa ta'aziyya a lokacin da ya rasa ɗaya daga cikin masoyansa. Fi sahihaini an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma, ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, an karbo daga Usama dan Zaid, yardan Allah ya tabbata a gare shi. أن ابنة للنبي صلى الله عليه وسلم أرسلت إليه، cewa wata ɗiyar Annabi, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta aika dan sako zuwa gare shi cewa: "Nahsibu anna ibnati qad hudirat fashhadna, muna zaton ‘yata ta rasu, don haka tana kiranka ka zo mana. Fa arsala ilaiha salam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika dan saƙon da gaisuwa zuwa gare ta. Wa yaqulu, kuma yana cewa, inna lillahi ma akhadha, lalle duk abin da Allah ya karɓa nasa ne, wa ma a'ta, kuma abin da ya bayar nasa ne, wa kullu shay'in indahu musamma, kuma kowane abu a gurinsa yana da ajali sananne. Faltahtasib, don haka ta jure ta nemi lada, wal tasbir, kuma ta yi haƙuri. Fa arsalat tuqsimu alaihi, sai dan saƙon ya dawo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ta rantse maka lalle sai ka zo. Wa qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa qumna, sai Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tashi, mu kuma da muke zaune tare da shi muka tashi muka yi tattaki zuwa gidan. Fa rufi'a as-sabiyyu fi hajri an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa nafsuhu tataqa'qa'u. Yace sai yayin da muka isa gidan aka miko mana yarinyar akan cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ransa ya ɓaci, yayi ta ruri. Fafadat aynan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama idonsa sun cika da kwalla. Faƙala lahu Sa'ad, sai Sa'ad wadda aka te tare da shi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma hadha ya Rasulallah, menene wannan ya manzon Allah? Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadhihi rahmatun wada'aha Allah fi qulubi man sha'a min ibadihi. Wannan wata rahma ce wacce Allah yake sawa cikin zukatan wanda yake so daga bayinsa. Wala yarhamu Allahu min ibadihi illa ar-ruhama'a. Yace kuma Allah baya jin kai ga bayinsa sai masu jin kai. Wannan shine hadisin. Malam ya ce, ma'ana hadha al-hadith, ma'anar wannan hadisi shine anna Zainaba binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama arsalat ila abiha anna ibnataha Umaymata matat fa'tina. Cewa Zainab ‘yar manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ta aika dan sako zuwa ga babanta cewa ‘yata Umaima ta rasu, don haka ka zo mana. Fa arsala ilaiha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam salama, sai Annabi siyar da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aika dan saƙon da gaisuwa zuwa gare ta. Wa bayyana laha anna hadha lillahi ta'ala, ya bayyana mata cewa lallai wannan yarinyar da Allah ya karɓa na Allah ne madaukakin sarki. Walahu subhanahu ma a'ta, kuma abin da shi madaukakin sarki ya bayar nasa ne. Wa anna kulla shay'in inda Allah subhanahu wa ta'ala maktubun, kuma lalle ne kowane abu a gun Allah tsarki ya tabbata a gare shi rubutacce ne. Fahtasibil ajra min Allah ta'ala, don haka ki nemi lada gurin Allah madaukakin sarki. Yayin da wannan dan sako ya je isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ga 'yar shi Zainab, fa arsalat Zainabu Ila abiha sallallahu alaihi wasallama tuqsimu alaihi an ya'tiyaha. Sai Zainab ta sake aikawa zuwa ga babanta tana yi masa rantsuwa lalle sai ya zo mata. Fa'ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya je mata, wato ya je tare da waɗanda suke zaune tare da shi a lokacin da aka zo aka bashi wannan labarin. To a lokacin da suka isa gidan, fa wudi'a as-sabiyyu fi hajrihi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗaura yarinyar akan cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fattarabat nafsuhu sharifatu sallallahu alaihi wasallam, sai ruhinsa mai daraja tana ta ruri, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wasalat dumu'uhu sallallahu alaihi wasallam, kuma hawayensa suka zuba. Faqala lahu Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu, sai Sa'ad dan Ubada ya ce masa, ma hadha ya Rasulallah, menene wannan ya manzon Allah, menene haka? Fa bayyana lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anna hadhihi rahma wada'aha Allah fi qulubi ibadihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa Sa'ad cewa wannan wata rahma ce da Allah ya sanya ta a cikin zukatan wanda yake so daga bayinsa. Walaysa hadha min at-tasakhuti ala aqdarillah, kuma wannan hawayen ba wai don rashin gamsuwa da kaddarar Allah ba ne. Wa anna Allah la yarhamu min ibadihi illa ar-ruhama, kuma yadda abin yake shine Allah baya rahma ga bayinsa sai masu rahma. Akwai abin lura a cikin nan. Fadinsa illar ruhama, kalmar ruhama jam'u ne na rahim, wato ɗaya daga cikin sigogin mubalaga ne a Larabci. Abinda ake nufi da shi shine rahmar Allah ta ke banta da waɗanda ko wanda ya siffantu da rahmar kuma ya tabbatar da ita. Kalmar ruhama'u a nan sabanin wanda yake da ‘yar rahma tare da shi ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Amr cewa arrahimuna yarhamuhum arrahman, masu rahma daga cikin mutane Allah mai rahma zai musu rahma. Shi yasa wannan hadisi na Abdullahi dan Amr cewa arrahimuna, arrahimuna, kalmar arrahimuna jam'u ne na rahim. Shi yasa arrahimuna wanda yake da ko da kwatankwacin zarra ne na rahma yana ƙarƙashin wannan. Shi yasa arrahimuna jam'u ne na rahim, don haka mai ‘yar rahma yana cikin wannan waɗanda Allah zai musu rahma domin suna rahma. Amma wancan arrahma'u ke bantattu ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana sanya shi a cikin zukatan wanda ya so daga bayinsa. Malam ya ce min alfawa'id almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, istihbabu ad-du'a lil musabi bi hadha ad-du'a al-madhkur, ana son yin addu'a ma wanda yake cikin musiba na mutuwa da wannan addu'ar da aka ambata. الثانية, malam ya ce na biyu, la ba'sa bil buka'i 'ala al mayyit idza lam yashabhu ma yuhram, babu laifi ayi kuka akan mamaci idan bai ƙunshi wani abin da aka haramta ba. الثالث, malam ya ce na uku, hurmatu tasakhuti ala aqdarillahi al-mu'lima, haramcin rashin gamsuwa da nuna fushi akan kaddarar Allah mai radadi. Bayan Allah, a cikin wannan hadisin da muka karanta, a Sheikh Khalid yake cewa wato farufi as-sabiyyu, za ku ga na ce yarinyar, ban ce yaron ba. Akwai riwayan da ya zo cewa wato danta ne Ali, amma abin da yake mafi inganci shine ‘yarta ce Umaima. Isa malam ya gyara lafazin da cewa wato farafa'at as-sabiyya, sai wato ta daga yarinyar ta ɗora ta akan cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, wannan shine ƙarshen darasinmu na uku, sai sabon sati in Allah ya nufe mu da kaiwa. Insha Allahu za mu shiga wani darasin daban. Ina roƙon Allah inda muka yi daidai shi karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure gafarta mana. A nan na ce wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina an alhamdulillahi alladhi wahdahu ala wa ba'du salatu Allah thumma salamuhu ala sayyidil khalqi ridha mutanakhala محمد المختار للمجد كعبة صلاة تباري الريح مسكا ومندلا وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناه زرنبا وقرنفلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
قد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.